Ainihin wato muhimmancin abin da ya shafi lokaci, kamar yadda na faɗa, kamar yadda Allah yake faɗi a cikin Alƙur'ani: wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan aya ita ma tana bayani akan lokaci. To insha Allahu akan ababen nan guda biyu za mu yi dabdalan mu, mu je mu dawo. Bari mu fara da waccan aya ɗin. Allah ya ce wal asr, Allah ya rantse da lokaci ko zamani. Innal insana lafi khusr, haƙiƙa tabbas mutum yana cikin asara. Yadda Allah ya rantse da lokaci, kai ka san ƙimarsa, saboda Allah baya rantsuwa da abin da bashi da ƙima. Allah baya rantsuwa da abu wanda bashi da daraja. Rantsuwa da Allah ya da shi, shi ya darajta darajarsa. Ina fata mun fahimta. Kuma ya rantse akan dukkanin wani dangin mutum yana cikin taɓewa, yana cikin asara. Amma waɗanda ba su cikin asara da taɓewan nan, illal ladina amanu, sai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihat, suka aikata aiki na ƙwarai, wa tawasau bil haqqi, suka yi wasici da gaskiya, wa tawasau bis sabr, suka yi wasici da haƙuri. To waɗannan su aka ɗebe su daga cikin waɗancan taɓewa ɗin. Ma'ana waɗanda suka ribaci lokutansu, suka yi imani, suka yi wasici da gaskiya, suka yi wasici da haƙuri. Kuma waɗannan sun haɗu sun yi amfani da wancan hadithin Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗin ne, igtanim khamsan qabla khamsin, ribaci abu biyar gabanin biyar ɗan uwa. Abu na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shababaka qabla haramik, samartakaka gabanin dattijantakaka ko kuma kafin tsufanka. Rayuwar ɗan adam da kake gani mataki ne guda uku. Matakin farko rauni, mataki na biyu ƙarfi, mataki na uku rauni. Allahu alladhi khalaqakum min du'fin ko min da'fin, thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa, thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa shayba. Allah madaukakin sarki ya kai tsara rauni na lokacin kana yaro, rauni a tayar a kwantar, kai kashi a wanke, kai fitsari a wanke, kai majina a share, komai babu yadda ka iya sai dai a yi maka. Rauni ne. Za a zo lokacin da kuma kana da ƙarfi, kai za ka yi wani, kai za ka ba da kariya, kai za ka gaji wannan abubuwan, samartakarka kenan. Wannan lokaci dama ce, al'asr zahabi ko kuma na'am, lokaci na zinare na mutum shine wannan, ko kuma mu ce alwaqtu zahabi, lokaci na zinare na mutum shine lokacin da zai riski wannan damarsa, lokacin da yake ƙarfi. Bayan nan lokacin da za ka yi tsufa ya kama ka, watakila da kana tafiya a miƙe, yanzu ka koma kana rankwafawa, watakila kana tayar da wani, yanzu sai dai a tayar da kai, watakila yanzu kai ma ka zo rauni ya hau kanka. Ina fata mun fahimta. Shababaka qabla haramik. Ashabab kalma ce ta Larabci, ma'ana matasa. Mufrad ɗayan mutum ɗaya shine shabun, matashi. Mace fa ita ce ashabatu, an gane? Ma'ana ashabat kuma fa mata kenan ko? Amma idan aka yi itlaƙin ashababu, maza da matan suna shiga. Ina fatan fahimta. To yayin da muke ina matasa, ma'ana maza da mata duk suna shiga ƙarƙashin mustalah ɗin nan na shababiyya, ma'ana samartaka. Yaushe ne lokacin samartaka yake farawa? Wannan maganganu ne da malaman tarbiyya sun tattauna, amma abin da dai za mu ɗauka, ribaci tun lokacin da ka balaga, alƙalamin taklifanci ya hau kanka, har zuwa lokacin da za a ce an ɗauki wannan rayuwar taka. Wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin. Dan uwa, kai tabota ubangijinka har sai mutuwa ta zo maka. Ina fata mun fahimta. To dan haka Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam anan yace ka ribaci wannan shababaka qabla haramik, wannan mataki na samartaka din. Ka duba ka gani, annabawa kwata lokaci ne lokacin ganiyar ƙarfi, hankali ya zo, ƙarfi ya zo, to sai a ba su annabta. Falamma balaga ashuddahu wastawa, a annabi Musa kenan. Waccan kuma annabi Yusuf babu wastawa. Atainahu hukman wa ilma, ma'ana Allah maɗaukakin sarki lokacin da ya ba su wannan ƙarfi, ma'ana lokacin da sinnu rushd, ma'ana lokaci na Mallakar ƙarfi da hankali da kaza, wasu suna cewa shekaru 40, wasu suna cewa abin da ya daɗa da wannan 40. Ba tahlilin abin zami ba. Muhallin shahid da yan uwa, daga lokacin da aka ce ka kai munzalin balaga, to alƙalami fa ya hau kanka. Kuma wa inna alaikum lahafizin kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Lalle akwai masu naɗar abubuwan da kake aikatawa. Ka sani, daga lokacin da yau aka ce ka zama samari, ka zamo ka mallaki haƙƙin abin nan, munza alƙalamin taklifanci ya hau kanka, to shikenan fa an baka raqibun atid a dama, an baka raqibun atid a hagu. Ka ji ɗaya? Wannan na daman yana naɗar abin da yake na alheri, wannan na hagun yana naɗar abin da yake na sharri da ka aikata baka tuba ba. Ɗaya kenan. Sannan akwai abu na biyu da shi ma naɗar abin da kake aikatawa yake yi. Wannan ƙasar da kake dabdala a kanta, idza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Ƙasar za ta yi bayanin ina ka taka ka je. Wannan gidan haka hakan da kake zuwa, eh, ƙwarai da gaske, za ta ce ita aka ba aka je, ita aka taka. Sannan gaban nan naka da kake gani, su ma za su ba da shaida. Wa qalu li juludihim lima shahidtum alaina qalu an taqana Allahu alladhi antaqa kulla shay. Za su yi magana, amma za a rufe wa baki baki, ba zai magana ba. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu ya'malun ko bima kanu yaksibun. An rufe baki mai magana, saura gabbai da aka aikata da su. Gaya min ta ina za ka kubce? Ba ma za ka ce babu ba, sai lokacin da kaga an gabatar da abin da ka aikata, gashi nan a naɗe. Lokacin da aka sanya maka wannan mai kama da tape recorder a tsakankanin wuyanka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqi wa nukhriju lahu yawmal qiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiban. Ma'ana an sa maka abu mai kama da tape recorder. Yau mun fi gane yaren zamani ko yaren waƙi'i, da zuwa aka naɗa maka wata CCTV kamara, kana nan an hakkame ka, ma'ana kana jin ka kamar an dabaibaye ka, ba za ka iya komai ba. Bari mai gwari-gwari, yau kai ne ka kama wani hotel ɗin da aka ce har ƙuryar ɗakin akwai CCTV kamara, yaya? Sai a ce doka bata ba da dama ba. In hotel doka ba su ba da dama ka sanya an sa CCTV kamara ba, to akwai CCTV kamara al'ilahiyya ta Allah da take naɗe a wuyanka. Duk hannun da ka taɓa na wacce ba muharramanka ba sai ta naɗa. Duk abin da kai na ba daidai ba, ballantana ka je ka zakewa abin da Allah ya haramta, zina ko kuma shan giya ko kuma abubuwa na haram, suna nan a naɗe, ana nan an yi documenting ɗinsu. Matuƙar baka tuba ba, sai an gabatar da su gaban Allah. Ko babu wani wanda zai karanta, kai ne dai zaka karanta. Iqra kitabak kafa bi nafsika al-yawma alayka hasiba. Ya ishi kanka kai wa kanka da kanka hisabi. Aikinka ne ka tsorota ka aikata. Allah ya kiyashe mu. A ƙarshe kuma ga Allah shi kansa nan yana ganin mu, ya san me muke aikatawa. Wai ta ya za mu kubcewa Allah? Ta ya za mu nesanta? Ma'ana mu ce za mu masa dabara? Wallahi ba za mu, babu wani wayo ko dabara. In ka ga Allah ya baka lokaci ne, ɗan uwa, ka gama duk abin da za ka yi, ka sata, ka sha, ka ji daɗin kai, duk abin da za ka yi, wato ɗan ƙanƙanin lokaci ne. Idan Allah ya tashi damƙarka, inna akhdahu alimun ko kuma alimun shadid. Lalle kamun ko damƙa ta Allah Maɗaukakin sarki yana da tsanani ƙwarai da gaske. Allah ya kiyashe mu. To ƴan uwa, mu mori samartakanmu. Tun lokacin da aka ce mun san lokacin nan ya hau kanmu, to ga ababen da suke naɗar waɗannan ayyuka. Kada mu je wa gurin Allah Maɗaukakin sarki ayyukanmu babu komai sai aiki na ba daidai ba, sai aiki na zunubi. Mu je wa da Allah Maɗaukakin sarki da ayyuka masu babu laifi cikin abin da muka aikata, sai Allah ya dube mu da idan rahama. Shababaka qabla harami, yi amfani da wannan damar taka ta shababiyya, samari, ka amfana da ita. Kada ya zama samartakarka Ta ja maka musiba da bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadithin da na Abdullahi dan Abbasin yake cewa kafar mutum ba za ta gushe ba a ranar alkiyama, wallahi face sai an tambaye shi an umurihi fima afna, rayuwarka ina ka karar da ita, wannan samartakar taka wai me kai da ita? Wasu fa suna nan ba a ba su rayuwar ba, wasu suna nan ba su kai lokacin da Allah ya baka ba. Ramadanu nawa ka halatta? Ga wani nan kuma yana kwankwasa mana ƙofa. Me kai wa Allah alkawari, me ka tanada za ka yi a cikin Ramadanu? Me kake ƙoƙarin fuskantar Ramadan? Ya kake ƙoƙarin tattalar wannan lokaci na gafara? Mata nawa ya runguma? Ba zan ce ka runguma ba, mata, ko in dinga canza lamirin ba, mata nawa ya aikin alfasha da su? Abubuwa na haram nawa ya sha? Dukiya nawa ya ci na haram? Abubuwa ba za su kirgu ba. Sai aka ce ga watan gafaran da za a kankare maka waɗannan dattin da ka je ka aikata su. Ashe ba za ka yi farin ciki da murna da jin daɗin zuwan wannan wata ba? Ai madalla da Ramadanu, madalla da zuwan Ramadanu a matsayin mai kankarar ainihin wato zunubi. Allah ya kai mu Ramadan, ya ba mu ikon amfanuwa da abin da ake amfanuwa da shi cikin watan Ramadan. Don haka wannan samartakar lokaci ne mai tsada ƙwarai da gaske, kamar yadda na faɗa. Annabawa, mu ɗauki annabi ɗaya ala sabilil misal, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da yake samari ya taso a gidan babba, babban ma fa shine Fir'auna da yake jin kansa ya kai matsayi na shi Allah ne, ana bauta masa, yana jin shi wani ne. Annabi Musa a gidan aka tarbiyance shi, giggiwa irin ta 'yan saraki bata ja shi ta sa ya je ya afka abin da ba daidai ba. Abu na farko da ya fara gani lokacin yana ganuwar ƙarfi, ya ga abu na ba daidai ba, ana faɗa tsakanin Baƙibɗe da kuma ba Isra'ili. Don haka sai ya goyi bayan gaskiya, ma'ana ya hana rigiman nan, ya goyi bayan gaskiya. Garin rabo, garin ƙoƙarin ƙarfafa gaskiya, sai wancan mara gaskiyan ya mutu, kuma jininsa ya zama hadar. Ma'ana Annabi Musa ya je ƙoƙarin rabuwa, ya ce ya masa wani kutufo sai ya mutu. Ka san kuma naushin annabawa ba ɗaya yake da waɗanda ba na annabawa ba. To tun daga nan kuma sai jarabta ta zo. Ma'ana bai ce bari shi kenan tun da wannan ta faru bari ya zamo makashi ba, tun da yana da ƙarfin dukan idan ya daki mutum zai mutu. Kaga in wani ne ai shi kenan sai ya koma ya fara tara hanya kenan, tun da yana jin kansa da ƙarfi, ko kuma ya shiga wrestling ko kuma boxing ko maka, a'a, duk bai shiga wannan musara'ar ba. Sai ya ji tsoron haɗuwarsa da Allah, ya nemi gafarar Allah, kuma Allah ya gafarta masa, tunda ba a san ransa ba ne. To aka wayi gari ana ta neman Annabi Musa, matashi ya kashe ɗan gari. Don haka Annabi Musa ya wanzu cikin tsoro. Wani ya zo ya gaya masa ana nemansa domin a ji ba'asin me yasa aikata wannan. Ba kissan nake so na shiga ba. Haka Allah ya labarto mana abin da ya faru da shi a wannan hanyar. Ya bar Misra ya gudu yana neman inda zai tsiratar da rayuwarsa. Allah ya ce walamma tawajjaha tilqa'a Madyan qala asa rabbi an yahdiyani sawa as-sabil walamma warada ma'a Madyan wajada alayhi ummatan minan nasi yasqun wa wajada min dunihim imra'atayn tazudan qala ma khatubukuma qalata la nasqi hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال ربي haka aya take kuwa فسقى لهما ثم تولى إلى الظل فقال رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير فجاءته إحداهما تمشي على استحياء قالت إن أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا فلما جاءه وقص عليه القصص قال لا تخف نجوت من القوم الظالمين قال ذلك بيني وبينك أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي والله على ما نقول وكيل. Me za mu ɗauka a nan? Matashi ne ya fito ya bar ƙasarsa ba don komai ba saboda gudun ainihin wato kada a yi masa zalunci, yana neman inda zai je ya samu ƙarfafa ta gaskiya. Lokacin da ya je wannan gurin, ga 'yan mata a gefe, ga mutane suna ɗiban ruwa.
Ya tambaye su, me ya same ku? Suka gaya masa ba za su iya shiga a yi turmutsitsi da su a ɗebi wannan ruwa ba, suna da uba dattijo. Don haka sai Annabi Musa ya amfani da samartakar ƙarfinsa, inda nake so na zo. Fasa ƙalahuma, sai ya ja musu wannan ruwa ɗin. Bayan ya ja musu, ba fa wai ya musu domin ya nemi wani abu a gunsu ba. Wani kasan daga damar ya yi wani abu, ya taimaki wasu 'yan mata, ko ya tsallakar da su titi, ko ya ba su wani abu da kaza, to shi kuma ɗan ba na nan ba yake ko? Haka wasu samarin suke, ya mata wani abu to zai fanshe. To Annabi Musa bai nemi fanshiya ba, kuma matashi ne. Kai ka san matashi da irin wannan samartakar, ko auren fari bai yi ba, amma ya danna ƙarfin sha'awar tasa. Fasa qalahuma thumma tawalla ila dhilli. Kai ka san sun ji daɗi, ba sai Qur'ani ya ce sun ji daɗi ba. Kai ka san sun nuna fara'a da jin daɗi, amma ba sai an ce maka ga yadda lamarin ya kasance ba. Kawai yayi dan Allah. Kai ma in zaka taimake ta, taimake ta dan Allah, ba dan ba ni nan baki ba. Ina fata mun fahimta. Sai dai in ba da nambar ka je gidan mahaifinta in neman aurenta za ka yi. Thumma tawalla ila dhilli, sai ya je ya koma ya ainihin wato a ƙarƙashin wannan bishiyar, yayi addu'ar yana neman Allah ya sauka masa da wani alheri. Wasu malamai suka ce abinci. Aiko sai Allah ya ƙulla alherin saboda ya tsarkake zuciyarsa a matsayin matashi. Babban abin da matashi yake so a wannan lokaci ɗin, ka amfana da samartakarka. Duk ƙarfin mai ƙarfi ba mata holoko ne malam. In dai ba mata a kusa da kai, ba jarumi ba ne. Mace za a iya amfani da ita ta yaudare ka. Shi yasa Allah ya kintsa annabawansa, waja'alna lahum azwajan wa dhurriya. Dhurriya kamala ce. Duk namiji in ba mata ba namiji ba ne malam. To don haka sai Annabi Musa, Allah Maɗaukakin sarki ya hukunta ɗaya daga cikin 'yan matan nan ita ce matarsa. Albarkacin menene? Wannan taƙawa da ya yi. Faja'atu ihdahuma tamshi ala istihya, ma'ana ta zo tana tafiya cikin kunya, ta ce inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana. Ya labarta masa. Ƙarshe dai aka ce za a baka aurenta, za a baka a matsayin za ka yi mana aikin kwadago. Qala inni uridu an unkihaka ihdabnatayya hatayn ala an ta'jurani thamaniya hijaj, shekaru 8 shine sadakinta. Yaya ko noma aka ce ka noma waccan gonar ta garinku shekara 8 shine sadakin mata, ai ka san ba ƙarami ba ne. Wasu ma suka ce fa in atmamta ashran fa min indik, in ka cike 10 wannan kamala ce taka. Malaman tafsiri suka ce ma ya cika 10 saboda kamala. Shekara 10 yana aikin kwadago don ya samu halaliyar matarsa, kai kuma dare ɗaya ka je ka buge 'yan mutane a hotel. Ina fata mun fahimta. Shekara 10 ko 8 ya riƙe ainihin wato domin ya samu halaliyarsa, kai kuma lokaci ɗaya ka je ka zakkewa abin da Allah ya haramta. Hal yastawiyani mathala? Shin samartaka ta aunu ko bata aunu ba? Kaga bata aunu ba. In kana so ka mori samartaka ka, to ka duba ka ga mazan jiya. Wannan Annabi Musa kadai ala sabilil mithal. Idan ko muka zo cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan hadith wala haraj, suna nan da yawa, suna nan da yawa, ba wannan babin za mu shiga ba. Don haka dai dan uwa, wannan samartakar da kake gani dama ce Allah ya baka. Za a zo lokacin da duk ɗoki da iya ƙoƙarin Allah ya kawo Ramadanu, wallahi idan ya zo bai zama lalle ka iya kana da ƙwarinka da ƙarfinka ba. Sai mu haɗa da na biyun, sai hataka ƙabla saƙamik, lafiyarka gabanin rashin lafiya. Za a iya zuwa kana son yin azumin, amma wallahi ba za ka iya ba, ƙarfin babu, damar babu, rashin lafiyan babu ita. Mai lafiya ɗan gata. In kana so ka ga rashin gata a tunanin mutum a zahiri, shine ka ga mara lafiya a kwance. Dole shi ma ɗan gata ne, wannan jarabtar da aka ɗora masa ai kankarar zunubi ne. Ina fata mun fahimta. Dukkaninsu da mai lafiyar da mara lafiya 'yan gata ne, amma sai dai shi wannan yana da gata ta ɓangaren zai iya amfani da lafiya ya yi daɗin aikin da shi wancan ba zai iya ba. Ina fata mun fahimta. Me ka aikata da ƙarfinka yanzu da lafiyarka gabanin a zo a ce sun gushe? Kuma wallahi sai an tambaye ka wannan samartakar da kuma wancan hadisin da ya ce lafiyarka ko gangar jikinka dan ta ina ka tafiyar da shi? Ka tafiyar da shi ta hanyar alheri ko kuma ka tafiyar da shi ta hanyar tsiya? Dole sai an tambaye ka.
Dama ce ga Ramadanu na yana fuskanto mu. Wani shiri, wace hudda, wani tsari kai za ka tsaya da liman tun daga fara har a ƙare tarawihi da kuma ƙiyamun layl da ake faɗi? Sauka nawa za ka yi? Karatun ƙur'ani nawa za ka yi? Ko kuma duk baka da wannan ajandar? Ka iya ƙur'anin ko baka iya ƙur'anin ba? Ka koya ko baka koya ba? In baka koya ba, koyi ƙur'ani cikin watan ƙur'ani, ɗan uwa. Dama ce, Ramadanu watan ƙur'ani ne. A cikin Ramadanu aka saukar da Alƙur'ani, sauka biyu ga ƙur'ani. Ta farko daga Lauhul Mahfuz zuwa sama'ud duniya, Baitul Izza, daga Baitul Izza zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To daga saman duniya, daga Baitul Lauhul Mahfuz zuwa sama'ud duniya, wannan an yi shi ne a daren Lailatul Qadri. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Za mu zo bayani akan ta da izinin Allah. To don haka Qur'ani kacokan su kutum da guda 60 ɗinsa, ruwayar Hafsu kenan, 60 ɗin so 20 haka aka saukar da shi su kutum da guda guri guda daga Lauhul Mahfuz zuwa saman duniya, daga Lauhul Mahfuz, daga sama'ud duniya zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tsawon shekaru 23. To don haka wannan sauka lokaci guda a daren Lailatul Qadri a cikin watan Ramadan, dan me ba za ka koyi azumin, ba za ka koyi Qur'ani ba? Wanda fa ya zo da saƙon Qur'ani shine wa? Shine Jibrilu. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. To shi ma wanda ya ɗauko Qur'anin yana zuwa wajen wanda ya bawa Qur'anin, shine Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su haɗu a cikin Qur'ani suna ya tadarasan, in ji Aisha, suna mudarasa Qur'ani. Ya salam, ya za ka ji Qur'anin Jibril da Qur'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam? Ya kake tunanin mudarasan nan yadda za ta kasance? Dan me ba za mu karanta Qur'ani a cikin watan Qur'ani ba? Babu wani aiki da ya fi falala a cikin Ramadan, da ya fi kusata ka da Allah a cikin Ramadanu sama da karatun Qur'ani. Amma fa wani bai iya Qur'anin ba, wani ba zai iya ba. Albishirinka, in ma baka iya ba, je ɗauki mushafi, nemi malami, ka je kana ya tata'u fihi, kana ta an gane, kana kamawa yana ja yana wannan lada biyu kake da shi dan uwa. In ma Ramadanu ya zo ta kila ya zama uku, ga wahalar koyo, ga ladan koyo, ga kuma Ramadanu nan, ga kuma Allah ya ninninka maka. Wallahi za ka ciza yatsa idan baka iya Ƙur'ani ba, za ka ciza yatsa ƙwarai da gaske. Yadda kaga ana fifita, ana karrama mahaddata Alƙur'ani mai girma, to ga watan Ƙur'ani nan. Idan ka ce ka ajiye komai a Ramadan, ba za ka yi komai ba sai koyan Ƙur'ani, wallahi ka yi riba, ka samu nasara babba. Kada ka damu da wancan yayi sauka da yawa, dama ce. Kai me kai? Allah Maɗaukakin sarki abin da yake buƙata, ayyukum ahsanu amalan, wane ne yafi kyautata aiki? Bai ce ayyukum aktharu amala ba, wane ne yafi yawaita aiki, a wane ne yafi kyautatawa. Amma ka sani, wanda yafi yawan aiki da kyautatawa ya fi wanda ya karanta ya kyautata. Amma wanda ya yawaita aiki babu kyautatawa, wanda ya karanta ya kyautata ya fi shi. Ka maimaita in baka gane ba. Don haka mu koyi ƙur'ani, mu yawaita ƙira'o'in ƙur'ani, mu koye shi da kyau. Ina fata mun fahimta. Amma shakka babu, idan Ramadanu ya zo ya fita ba mu iya ƙur'ani ba, ba mu wani aikin da zai sa a gafarta mana a cikin watan Ramadanu ba, ba mu mori samartakanmu ba, ba mu mori lafiyanmu ba, ba mu mori lokacinmu ba da za mu zo mu ƙarasa. Kuma dukkanin wanda Ramadanu ya zo ya wuce bai ribaci waɗannan abubuwa guda biyar ɗin da za mu gama ba, tsinannen Allah ne. Dukkanin wanda Ramadanu ya zo bai amfana da abin da zai sa a gafarta masa ba, mala'ika Jibrilu ya ce Allah ya la'ance shi, Annabi ya ce amin. Ramadanu ya zo ba kai wani aikin da za a gafarta maka ba, kai kan me kake yi? Rahama ta Allah ce, na'am, amma ku yi aiki. Wa qul i'malu fa sayarallahu amalakum wa rasuluhu. Ku yi aiki, me kuka gabatar? Ka nemi Allah ya baka sabati da dace a ciki. Na uku daga ciki shine ghinaka qabla faqrik, wadatarka gabanin talaucinka. Wani yana da wadata, ɗan kasuwa ne, amma idan an ce bayar sai ya ce alhuququ kathira, akwai haƙƙi da yawa, ba zai bayar ba, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana ganin cewa shi mawadaci ne, yana ganin cewa idan ya bawa wannan, ya bawa Allah, zai tsiyace, zai kaza. Asha, kayi kure ɗan uwa.
Duk abin da ka bayar, wallahi Allah zai rubanya maka, zai musanya maka wannan. Wama anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Duk abin da ka bayar, babu wani abu da za ku bayar face sai Allah ya rubanya muku wannan, ya maye maka wani akan abin da ka bayar. Bari mu gwari-gwari, ga Ramadanu na yana zuwa, ribaci wadatarka gabanin me? Gabanin talaucinka. Alhamdulillah, Allah ya wa 'yan kasuwa ko silar yadda aka samu karyewa farashi suka yi ƙasa, duk wanda yake da hannu wajen karya farashin nan a sauƙaƙa wa al'umma, ya Allah, Allah kai masa gafara, Allah ka albarkace shi, Allah ka haɓaka arzikinsa, Allah ka azurta zuriyarsa da mahaddatan Alƙur'ani, Allah ka sa babu talaka a danginsu. Mu ma Allah ka azurta mu. Ina fata mun fahimta. Ai akwai farin ciki yan uwa, duk shekara idan ta zo muna mato muna ta kumfan baki akan an daɗa hauhawan farashi, an yi kaza, an yi kaza, sai muka samu faja'a, ma'ana aka yi mana abin nan ba mu tsammani, unexpected, an karya waɗannan farashin da adadi mai yawa. Ai sai dai mu ce alhamdulillah, mun gode wa Allah, kuma mu riƙi istighfari. Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffaran yursilis samaa alaikum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi wa qara. Amma a hakan fa wai wasu suna ta kiraye kirayen dan me za a rage, za a rage, za su karye. Ka daɗe baka karye ba. Allah dukkanin wanda to kada da mu ai ka san kada mai mummunan addu'a. Allah ya shiryi wanda yake ƙoƙarin gallaza al'umma, amma in ba shirye ba ne kuma Allah kai mana maganinsa. Dan talakawa suna cikin wani yanayi, Allah ya kawo dama, shi kuma wani ya je ya yi iddikari ya ɓoye, sai ya tashi, tsabar mugu ne, tsabar azzalimi ne, sai Ramadanu zai fito da mutane wai ya dinga gallaza musu, wai fa musulmi ne, wai musulmi ne. Wannan Allah wadaran irin waɗannan, Allah ya shirye su, ba za mu yi musu mummunan addu'a ba, amma su gane wanda ya daidai al'umma suna son sa, kuma Allah yana son sa, kuma Allah zai haɓaka masa. Kuma wallahi dukkanin wanda ya silar aka rangwanta wa al'umma za su yi azumi cikin raunin nan, watakila su ƙara yo baya ma da izinin Allah, shi ma Allah zai masa da izinin Allah. Allah kai masa abin da ya yi na ainihin wato aikin alkhairi. Wa ma anfaqatum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Yan uwa, wannan shine ribar dukiya, shine ribar arziki. Duk arzikin da baka taimakon dan uwanka wofantaccen arziki ne. Duk dukiyar da kana da ita baka ciyarwa, wallahi talaka ne. Duk mai mawadacin mai wadata da yake jin yana da kuɗi, to wallahi wannan ba mai wadata ba ne, talaka ne. Kuma duk duniya da kuke gani yan uwa, wallahi mu mabukata ne gurin Allah Maɗaukakin sarki. Ya ayyuhan nas antumul fuqara'u ila Allah. Ya ku mutane gabaki ɗaya fakirai ne, manema ne, masu nema ne, masu buƙata ne wajen Allah Maɗaukakin sarki. Don haka yan uwa, fabtagu inda Allahi rizqa wa'buduhu washkuru la. Mu nemi arziki kadai a gurin Allah Maɗaukakin sarki. Kuma wallahi ku sani, za mu maimaita, mu ci gaba da maimaitawa. Kun ga walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akadnahum zuwa ƙarshe. Da za mu imani da taqawa, wallahi mun dinga ganin wannan saukowa farashin a baya da baya. Wa aka matsa, wa aka ci kaza, wa aka yi kaza, Allah ne ya matsa wanda zai matsa. Kuma ita haka addu'a take, idan aka yi addu'a ta karɓu, to fa Allah sai ya matsa wanda yake azzalimi, Allah sai ya matsa mai raunin zuciya, Allah sai ya fito da min haythu la tahtasibun, ta inda ba ku tsammani ba sai Allah ya fito da albarkarsa. To mu koma ga Allah, Allah zai ƙara yi mana da izinin Allah. Mu ma a talakawan, tunda mun yi wannan a yau a cikin mu ɗin nan, ga mu nan mun cika masallaci masha Allah. Ka sanya ma kanka da izinin Allah, in Ramadanu nan ya zo, za ka yi amfani da biyar ɗin nan da muke a magana a kansu. Daga ciki na uku muke shine wadatar ka gabanin rashinka. Ka sa wa kanka insha Allah sai ka ciyar da mai azumi. Ya aka yi jim? Ka ce sai ka ciyar da wani. In na ce ciyarwa, gwargwadon ƙarfinka, iya kuɗinka, iya shagalinka. Amma baka san babban shagali babban aljanna, ƙaramin masaki ƙaramin Ko da yake babu ƙaramar aljanna, amma dai aljanna darajat ne, mataki mataki ne. Samu aljanna babba wacce take da girma. Misali, kada dai Ramadanu a ce ya zo ya fita wai baka iya ciyar da wani ba. In na ce ciyarwa, ko da bi shiqqi tamra, wani tsagen dabino ne dan uwa, sawa kanka za ka yi. In ka sawa kanka wannan niyyar, to wallahi Allah zai maka. Bari mu baje ta mai gwari-gwari. Dabino ɗaya, insha Allahu dai ina jin in Allah da mun fi ƙarfin dai tsagen dabino. Duk talaucin mu dai, duk baƙin talaucin mu dai, mun dai fi ko ba ka da shi da a baka. To wannan an baka dabino ɗaya, tsaga shi. Wata dabara ce ta tarin lada baka sani ba. Dabino ɗaya ka siya ko aka baka a Ramadanun nan, tsaga shi biyu. Ƙarshen talauci dai kenan. Ci rabi, wannan rabin bayar, ka bayar da ikhlasi. Idan ka bayar da ikhlasi, wallahi za ka yi mamakin yadda wannan rabin zai kasance. Kun san ya zai kasance? Kamar ka haƙa rami ne ka binne, zai fito da zangarniyar dabinai, stem stem na dabino guda bakwai. Kowane zangarniya bakwan nan akwai dabinai curi 100-100 a kansa. Nawa kenan? Ɗari nawa? Zangarniya bakwai. Kun gane? Ya fitar da wannan curi nawa? Mi'atu habba, 100. Kaga 700 ko? Wallahu yudha'ifu liman yasha. To Allah kan ninninka ma akan haka ɗan. Mathalul ladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Ga saƙon Ƙur'ani, amma in muka ji an yi kuɗi sai Alhaji wane, sai right honorable wane. Fara daga kanka. Idan ka fara, sai ka ga mun zama al'umma ta bayarwa, al'umma ta ungo. Shi ku abin da Allah yake kallo zuciya. Idan ya ga zuciyarka tana son yi, to sai Allah ya baka adadi mai tarin yawa, sai ya baka domin ya san ɗin za ka iya yi. Kada ka zamo daga cikin waɗanda za su ce in Allah ya bani zan ciyar. Wallahi in baka farawa da kaɗan, ko an baka da yawan ba za ka yi ba. Ga irinsu can mun gani a cikin Tauba, ko ba ma yawo cikin Tauba ne? Wa minhum man ahada Allah la in atana min fadlihi lanasaddaqanna wa lanakunanna min as-salihin falamma atahum min fadlihi bakhilu bihi wa tawallaw wa hum mu'ridun. Munafikai sai ku yi tarayya da su, haka suke, ba burinsu su bayar ɗin ba, su yi ta cika buri. Ni kam idan Allah ya bani kuɗin wane, in Allah ya bani kaza, sai na yi ciyarwa ta ban mamaki, sai na kaza, sai na kaza. Falamma atahu min fadli, lokacin da Allah ya ba su cikin falala tasa, bakhilu bihi. Kai, akwai fa cashless policy za a fi shiga fa, akwai kaza, yayi ta kawo maka wasu uzure-uzuren da babu gaira babu dalili, da bai yi su ba. Dan abin da kake da shi, dan uwa, taimaki dan uwanka. Wannan abin zaka sha mamaki yadda Allah zai rubanya maka. Annabi sallallahu alaihi wasallam wallahi ya fi kowa kyauta. Wane mutum? Idan Ramadanu ya zo, yakan ruɓanya kyautansa a kan kyautar da yake yi. To don me mu ba za mu kyauta a yau ba? Me yasa ba za mu taimaki namu ba? Wani ba shi da shi, wani yana buƙata. Me yasa ba mu fifita? La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kana jawo mutum wannan sai ya ce ustazu, wai ustazu ya to bati. Ka duba wani shakiyanci, wai ka ce masa imanin ɗayan ku ba zai cika ba har sai ka so wa ɗan uwanka abin da ka so wa kanka. Duk da dai su masu ustazan ba su fita da faɗin hadisin, sai sun ga wani abu mai kyau sai su ja wannan hadisin. An gane da kyau? To amma dai imani imani ne. Wani duk abin da ka nema a gunsa ka fi ƙarfinsa, zai baka. In kuwa ya bayar da ikhlasi, Allah zai bayar masa shi. Kun san me damuwar shedan? Shine ba zai taɓa barin mutum ya bayar ba. A kullum cewa yake, ka ba da wannan shayin, to wa zai baka na anjima? Gobe me ka bari? Da kaza da kaza, me zai a kawo maka da wani tattalin arzikin da to ba zan shiga wannan ɓangaren ba. Amma in ka ce wai sai ka haɗaɗa komai ta yadda sadaka ma sai ka fidda yadda, to ba za ka iya yin komai ba. Imani ne in ya tunkuɗo ka bayar. An gane da kyau? Amma shaidan sai ya dinga janka, ya dinga janka.
Ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shi yake muku alƙawara in ka bayar zaka talauce, zaka yi kaza, zaka yi kaza. Ba a taɓa samun wanda ya bayar ba yake kuma bayarwa wai ya zama irin talakan talak ɗin wulaƙantacce, in dai da ikhlasi ne. Ba sunnar Allah ba ce. Ka bayar, Allah zai riɓanya maka. Ga mala'ikun nan suna kiran mu, ya baghi a Allahumma, ya Allah, ka maye gurbin wanda ya ciyar da alheri, wanda kuma ya riƙe, Allah ka riƙe masa. Don haka duk ɗan kasuwan da ya fito da kayansa, ya yi subsidizing ɗin kayayyaki ko kuma ya rangwanta, Allah ka rangwanta masa, Allah ka haɓaka arzikinsa. Gabanin mu mala'iku suna a cikin Ramadan. Wanda ya riƙe, ya yi niyyar musgunawa al'umma, Allah ka shirye shi, Allah ka shirye shi. Amma kuma mala'iku suna cewa shi ma Allah ya riƙe masa. Don haka ka shirya da kyau dangane da kada ka ga an riƙe maka kaya, wata oda da ta to daga can ka rasa me dalili, custom sun yi kaza. A'a, ai daga cikin rundunonin Allah kala kala ne. Ka ɗebo kayan ya nutse a ruwa, ka ɗebo kayan rundunonin Allah ya amfani da custom ɗin a ɓatar da su, kai ta wahala, baka bi hanyar da ta dace ba ne. Yaya zakkarmu? Shin muna fidda ita yadda ta dace ko ba ma fidda ita? Ko dai mun mai da ita riya ne kawai? Alhaji wane yana raba zakka, a ba da wa'annan abin nan cika musu wancan kaza, la yusmin wala yughni min ju. Ba ban ce ba ta yi ba, amma ina nufin yanayin yadda muka mayar da abin riya kawai. Abu na gaba, kada mu dinga zargin waɗanda suke ƙoƙarin ciyarwa da azumi in public. Ba daidai ba ne a dinga cewa ai Alhaji wane riya yake da kaza. Ka bar mutum da aikinsa da mahaliccinsa. In tubudu sadaqat fa ni'mahi wa in tukhfuha wa tu'tuha al-fuqara fa huwa khairul lakum. Idan an bayyana, madalla da bayyanawar, watakila yayi ne dan ya zaburar da wanda baya yi, amma ɗin da za a ɓoye a zo a bayar a sakaye, to wannan kaga da shine yafi abin nan. Ina fata mun fahimta. To don haka ƴan uwa, mu ribaci wannan abu na uku, shine menene? Ghinaka qabla faqrik. Abu na gaba, na huɗu kenan, shine menene? Ghinaka qabla faqrik wa faragaka qabla shughlik. Wadatarka, amin, yalwan lokacinka gabanin shuguli, gabanin ka zama commitment. Kana da enough time yanzu, dama ce da zaka iya zuwa tafsiri, dama ce da zaka iya sauraron karatu, dama ce da zaka iya takawa ka yi kaza, ka yi kaza. Lokaci ne, amma idan wani lokacin ya zo ba za a iya ba. Abin da ka samu, kana amfani da daman nan domin a dama da kai. Idan baka dama damar ka ba, ba za ka samu damar da za ka dama da ita ba har abada wallahi. Da haka dama tana zuwa sau ɗaya ne galibi. Opportunity ne, kai amfani da shi, kada ya kubce maka. Idan ya kubce, watakila ba za ka iya ba ka ƙara samunsa ba. Kana ganin wani abun da ba za ka iya samunsa ba, yi amfani kai wuf ka amfana da shi. Kabla wani commitment ya zo maka, ba za ka iya amfani da shi ba. Na ƙarshe, hayataka qabla mautik. Wannan rayuwa da kake gani, me ka aikata? Kamar yadda muka faɗa, gabaki ɗaya sai an tambaye mu wallahi akan wannan rayuwa gabanin lokacin da za a zare rayukanmu. Yau idan aka zare rai, to shikenan fa, abu uku ne kadai suke zuwa kabarin mutum. Amma in dai baka yi wani aikin cikin ukun nan ba, to shikenan, kai kuma an manta da shafinka. To yan uwa, mu yi ƙoƙari mu ribaci waɗannan abubuwa. A yanzu ne ake neman aljanna, lokacin kana raye. Me kai domin su kusanta ka da Ramadanu? Waɗannan abubuwa guda biyar idan ba su zaburar da kai sun sa an gafarta maka a cikin watan Ramadanu ba, ban ga abin da za su zaburar da kai kai wani aiki na a zo mu gani ba. Watan Ramadanu wata ne wanda duk shekara yana zuwa, amma mutane sun kasu kashi uku dangane da watan Ramadan. Kashi na farko, kashi na farko, waɗanda suke mararin zuwan watan Ramadan, suna Allah ya kawo Ramadan, suna wato oyoyo da Ramadanu, suna lale marhaban da san barka da Ramadan, amma ba a baka ba, suna gabatar da waɗannan abubuwa guda biyar, sun ribace su kuma za su ribace su a cikin Ramadan da ma wani Ramadan. To waɗannan su ne as-sabiquna bil khairati kenan, wanda suke rigegeniya, suka Wuce kowa. Ma'ana sun kulla ma kansu cewa za su yi aiki kaza, kuma ya zo suka yi ɗin, kuma suka ci gaba da dawwama akan wannan. Ina fata mun fahimta. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai wanda idan Ramadanu ba yabo ba fallasa, su dai ba sa buƙatar ya zo, ba za su ce kawai in ya zo za su yi ibada, yana fita kuma za a koma yadda aka saba. Ma'ana dukhuluhu ka khurujihi, shigarsa kamar fitarsa, ya shigo shi da wani duk ɗaya ne. An gane da kyau? Shi ma wannan akwai matsala. Na ƙarshe wanda yake worst ɗin shi ne wanda zai zamo baya son Ramadanu ya zo, wai ya ga Ramadanu takura ne, ya ga akwai tsanani, akwai wahala, akwai kaza. Akwai irin waɗannan mutanen. A ce Ramadanu ya zo zai daina TikTok ɗin da yake yi, Ramadanu ya zo zai daina batsar da yake a public, in public, a social media, Ramadanu ya zo za su daina baɗala, Ramadanu ya zo za su daina kaza, za su daina kaza da kaza. To in kuka faɗi haka, sai mu ce har yanzu akwai sauran imani a tattare da ku, tunda har kun san in Ramadanu ya zo za ku daina. Yi ƙoƙari ku cire tunanin cewa ba ku son zuwa Ramadan. Ai idan akwai wanda ya fi lale da san barka da zuwa Ramadan, ai bai fi sama da mutumin da ya cika lalitarsa da aikin sabo ba. Dama ce ka samu, ɗan uwa. In kuna cewa bonanza, ga bonanza nan, ka yi abu kaza, watakila ka ce ka ci bilis, ka zo Allah ya gafarta maka, amma kuma wai baka son wannan. Wannan wani irin ƙidahumanci ne. Ai mu muka fi cancantar buƙatuwar zuwa Ramadan a gefe da dama, ta kowane ɓangare haram ne ya kewaye mu. Malam, cimanmu a kewaye take da haram, abin da za mu sha a kewaye yake da haram, abin da muke fita muke gani a kewaye yake da haram. A in na ce abin da muke gani kam, kana nan garin Abuja ba sai na shari ba ko Allah dai ya gafarta mana kawai. Ashe mu muka fi cancanta mu nemi Allah ya gafarta mana. Malam, ku sani, kaga ido wallahi yana zina, kunne yana zina, wannan gaban suna zina, farji ya gazgata ko ya ƙaryata, zuciya ita kuma ita take tunkuɗa abin karɓarsa ko rashinsa. Al'ainan tazniyan, zina ido, kallo. Waye baka damar sake kallo kana kallon wacce ba muharramarka ba? Kusan mu ce mun halatta wannan abin ma a yau baya halatta gare ka. A'a, baka kalla a waje ba, ka buɗe waya, Facebook, TikTok, Instagram, waye waye, ga su na matan tallar kansu suke, wasu ma suna notification ɗinka ne akan kaza da kaza da kaza. To ya za ka yi ka tsira? Ga kunne, ababen da kake ji na haram, ga gabbai da kake tattabawa abin da yake na haram, ga kaza ga kaza. Wai ya ba za mu so gafara gurin Allah Maɗaukakin sarki ba? Zuciyarka da kake gani fa, kamar ka samu, kaga wannan shayi ne irin na 'yan Abuja, gashi nan ruwan bunu baki kirin, amma ni na ce a kamun haka, ba wai abin nan, ni na ce ina buƙatar sa haka, ba farin ba. Misali zan buga, da ba shayi ba ne, fari ne ai ruwa ko? To misali gabanin a sanya wannan Lipton ɗin, ai fari ne. Wannan Lipton ɗin misali shine zunubanka, kana yi, kana yi, kana yi, kana yi, har ya koma baƙiƙirin yadda yake. Haka zuciyarka take, faratas haka take tun lokacin da ka balaga. Lokacin da kai aikin zunubi sai a sanya ɗigon baƙi in baka tuba ba, ka kuma sai a ƙara wani baƙin, ka kuma haka wani zai mutu zuciya baƙiƙirin, babu haske. Kai, Allah ka ba mu haske. Wani kuma idan Ramadan ya zo, ga zuciyar baƙiƙirin haka take, to amma haka idan ana ta zuba ruwa, ana ta zuba ruwa, ana ta zuba ruwa, har sai baƙin nan ya fita, ya tace, ya zama fari tas gare gare. To haka ake so mu fita cikin watan Ramadan da zuciya wankakkiya, shafaffiya, babu komai a tattare da ita. Idan mun shirya hakan, ka gabatar da waɗannan abubuwa biyar ɗin tun a yanzu gabanin Ramadanu. Ina fata mun fahimci alaƙarsu da watan Ramadan. Idan ka aikata, ka amfani samartakarka gabanin tsufanka, ka amfani wato abin da ya shafi lafiyarka gabanin rashinta, ka amfani menene muka ce dukiyarka ko wadatarka gabanin talaucinka, ka amfani yalwan lokacinka gabanin commitment naka, Ka amfani rayuwarka gabanin rashinta, to insha Allahu za ka ji ta ko'ina inda za ka je a ɗaɗɗaure kake. Kai ba wani mutum ba ne sakakken da ba ka da mafaɗa, a'a, kana da mafaɗa. Me mafaɗin? Na farko shine Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar Ƙur'ani. Yanzu kamar kai, Allah ya baka Ƙur'ani, Allah ya baka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya mutunta ka, ka je kai wannan abun, kai da kanka zaka ce wannan abu bai dace ba. Sannan abu na biyu da zai hana ka waɗannan abubuwan, haɗuwa cikin mutane nagari. Ka samu waɗanda kuke abokai ne nagari. Idan mutum yana zaune cikin abokai nagartattu, insha Allah zai zama nagari. Amma fa wai zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai. Idan ka zauna da waɗanda ɗabi'a su ce kaza da kaza, to za su rinjaye ka su koma waɗancan. ‘Yan uwa, ƙur'ani ƙur'ani shi ne babban abin da yake ƙara kusanta mu da Allah Maɗaukakin sarki a wajen cikin watan Ramadanu. Ina faɗa, ina nanatawa, wallahi al'azim, saboda duk zuciyar da akwai ƙur'ani a zuciyarta, an fahimta da kyau, kuma akwai ƙoƙarin fahimtar ƙur'anin da kuma aiki da ƙur'anin, to wallahi al'azim za ka samu wannan wayammamahu dhillur razanati ƙanƙala mala. Nutsuwarsa daban ce, yanayinsa daban ne, baya hauragiya, baya ifface ifface, duk abin da zai abin da ya dace nan, saboda ya san ƙur'ani ya gaya masa, baya tsayuwa akan komai sai da ilimi. Wala taqfu ma laysa laka bi ilm, inna sam'a wal basara wal fuad kullu ulaika kana anhu mas'ula. Al'ummar da ta jagorantar da alƙur'ani ba za ta taɓe ba wallahi. Al'ummar da ƙur'ani yake zama abin shiryarwa gare ta har abada, Allah ya gama ba su tagomashi, an musu yankan hanzari. Me yasa ƙur'ani ya zamo mai ɗaukaka a kan sauran littattafan? Dama ce Allah ya bamu. Da ƙur'ani Allah zai ɗaga mu, zai ɗaga darajar mu. Da ƙur'ani Allah Maɗaukakin sarki zai fifita wasu akan wasu, zai ƙasƙantar da wasu kuma akan wasu. Ina fata an fahimta. Don haka duk wani ido da bai tozari da kwalli na alƙur'ani ba, amiyat uyunun lam taktahil bil qur'ani, wa summat adhanun lam tushannaf bil qur'ani, wa huddimat buyutun lam tudawwi bil qur'ani, wa muhiqat umnatun lam tatahakam ila al qur'ani, wa hanat umnatun lam ta'mal bil qur'ani. Duk idan da bai sanya kwalli na alƙur'ani ba a yanzu da cikin Ramadanu, wannan makahon ido ne. Ka san makanta kala biyu ce. Akwai wanda Allah ya jarabce shi da rashin gani a duniya, amma zuciyarsa faratas da ƙur'ani. In ka ce kanzil cikin ƙur'ani, ka ce kule, zai ce cas. Ɗan gari ne, ɗan gida ne, wallahi ya fi ka gani ganin zuciya a cikin alƙur'ani. Wannan shine mai gani. Fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Idan zuciyarka ta zamo baka, ba ta gani, ta makance, ba ta ganin gaskiya, to wannan wofantacciyar zuciya ce. Alahum arjulun yamshuna biha, am lahum aydin yabtishuna biha, am lahum a'yunun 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 yubsiruna biha, am lahum adhanun yasma'una biha. Qul ud'u shuraka'akum thumma kiduni fala tunzirun. Inna waliyya Allahu alladhi nazzala alkitab wa huwa yatawalla as-salihin. Yan uwa, Qur'ani shine jagaba, wallahi jagora ne. Ɗanɗano da garɗin da ke cikin Alƙur'ani ba mai fahimtarsa sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya bashi wannan dama. Amiyat uyunun lam taktahil bil qur'ani, wa summat adhanun lam tushannaf bil qur'ani. Kuma duk kunnan da bai ɗan kunnantu da kunnan Qur'ani ba, kurman kunne ne. Wato dole ka sanya ma sauraron Qur'ani a koda yaushe, ka yi Qur'ani kuma ka so ka ji Qur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi ɗaya daga cikin sahabbansa, ina ga Ubayyu ne ko, ya ce ka karanta min Qur'ani. Ya ce na karanta maka Qur'ani alhali kai aka saukarwa? Karanta min, ina so na ji Qur'ani. Me yasa? Saboda kunne na ya adantu da adan Qur'ani. Kai, Allah ka ba mu Qur'ani. Allah ka sanya ma idanuwanmu kwalli na Alƙur'ani, ka sanya ma kunnuwanmu daɗi da sauraron jin karatun Alƙur'ani mai girma. Wa summat adhanu lam tushannab bil qur'ani, wa huddimat buyut lam tudawwi bil qur'ani. Duk gidajen da ba sa karanta Qur'ani, ba sa sauraron Qur'ani, ba sa ainihin wato magani da Qur'ani, ma'ana sauraro da karanta Qur'anin, Shine ai neman waraka da Ƙur'ani ɗin. To rididdigaggun gidaje ne, rusassun gidaje ne, musamman Suratul Baqara. Wai za ku ce wannan gidan aljanu sun hana zama, wannan gida sun abin nan. Ga wata sanarwa: duk wani gida a nan Abuja da wai wani aljanu suka gagara zama, ka zo ka ba mu shi, amma in mun kore su ya zama na Ƙur'ani. Wallahi sai sun gudu sun bar guri. Babu wani guri da Ƙur'ani zai shiga wai ya zauna da wani baƙin muridin aljani. Wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifa, waraka ne, waraka ta abin da kake gani in physical, waraka na abin da kake baka iya ganinsa, abin da ke cikin zuci, abin da likita ba shi da magani, maganin da ba mai sanar da sinadarinsa sai Allah. Shifa'un lima fi sudur, ya ayyuhan nas qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifa'un lima fi sudur. Waraka ne ga abin da zuciya yake damunta. Wai a ce maka kana da hawan jini, kana da damuwa, kana da kaza, ba ka da ko sisi, wallahi kada wanda ya ɗaga ka ya dame ka da tunani, ana ɓata maka rai, nemi wata sura mai wahala da ta wahalar da kai a cikin hadda, ka tafi cikin Nahali, kai nutso cikin suratin Nahali, jawo suratul An'ami, ka tafi suratul A'rafi, kai ka tafi suratu ga sunan malam, sai ka zaɓa ka gwangwaje. Me dan baka da wani naira naira, to ba mu ce ta banza ba, tana da ranarta, an gane, amma dai ta banza in ka haɗa ta da Alƙur'ani, babu wani ƙimar da abin da zai iya siyan Ƙur'ani. Ɗan uwa, dama ce Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, to fa ga watan sanan ya zo, dama ce ta ainihin wato wanda yake da hadda, yi ƙoƙari ka ƙara faɗaɗa cikin ilimin Ƙur'ani. Suna nan da yawa, suna nan malaman su ga su nan birjik. Wallahi akwai ɗaiɗaikun malaman a nan Abuja da wajensu, za mu iya nema mu samu Alƙur'ani. Waɗannan malaman guda 10 da kullum mun sha faɗo su, faminhum budurun sab'atun qad tawassatat sama al'ula hatta ta سماع الدجى حتى تفرط وانجلى، وسوف تراهم واحدا بعد واحد مع اثنين من أصحابه متمثلا، تخيرهم نقادهم كل بارع وليس على قرانه متأكلا، فأما الكريم السر في الطيب نافع فذاك الذي اختار المدينة منزلا. وقالون عيسى ثم عثمان ورشهم بصحبته المجد الرفيع تأثلا، ومكة عبد الله فيها مقامه هو ابن كثير كاثر القوم معتلى، روى أحمد البزي له ومحمد على سند وهو الملقب قنبلا، وأما الإمام المازني صريحهم أبو عمرو البصري فوالده العلا، أفاض على يحيى اليزيدي صيبهم فأصبح بالعذب الفرات معللا. To mu tsaya iya suna nan da yawa burjik. Yan uwa, me yasa ba za mu tafi neman Ƙur'ani ba? Ga watan Ƙur'ani yana zuwa. Wannan zaburarwa ce saboda na san akwai madaka masana Ƙur'ani ɗin. Kada mu toge mu ce iya Ƙur'ani, mu haɗa ta da sunna, shine madarar fahimta take. Ina fata mun fahimta. Idan ka ware Ƙur'ani daban, sunna daban, ka halaka ɗan uwa. Kuma amsa tambayoyin nan ba za ka iya ba mu su ba, wallahi ba za ka iya cewa dama ai na ce zan zo ko to ga matashiyar ta zo, amma dai ba zan ce musu komai ba. Ba za ka taɓa iya fahimtar madarar Ƙur'ani ba sai ka sallama cewa mala'ika Jibrilu ba shi ya bani Ƙur'ani ba, a'a, nazala bihi ruhul aminu ala qalbika litakuna minal mundirin. Annabi kuma ya sanar da sahabbai, sahabbai suka sanar da tabi'ai, tabi'ai tabi'ut tabi'in, tabi'ut tabi'ina, har zuwa lokacin. Wannan shine sanadi, wannan shine isnadi, wannan shine silsila wanda kuke cewa Qala Qatu. Ina fata mun fahimta. To shi ma Ƙur'anin ta haka dai aka same shi daga wane an wane an wane an wane. Abinda na so wani ya ce ga malaminsa, ga malaminsa, ga malaminsa, to insha Allahu sai ka samu tiƙewar malamin ɗayan cikin goman nan, wanda ɗayan cikin goman nan kuma almajiran ruwayar isnadin hadisi ne. To shi yasa suka yi shiru, watakila wayo suka gane ko kuma babu amsar. Muna nan dai muna jira. Waye saukan maka Ƙur'anin? Jibrilu ne? Yaushe ne? A'a, waye malaminka? Ta ya kake fahimtar Ƙur'ani? Tambaya uku maganin daƙiƙin ɗalibi. Muna jira mana. In ba amsa ku ce babu, sai a canza wata tambayar, amma ba za mu sa ƙafa daga nan zuwa can ba sai an amsa wancan.
'Yan jami'a suna cewa tambayoyi ukun farko it is obligatory ko necessary, dole, wato wajibi ne sai an amsa su. To mu ma muna nan akan waɗannan ɗin da izinin Allah. Mun ja lokaci, kamar yadda na faɗa, ziyara ce ta bazata, kuma galibi kuna yawan mana bazata ɗin a wannan masallaci mai albarka da fuskoki masu albarka. Ubangiji Allah ya kai mu Ramadanu da rai da lafiya. Allah ya haɗa fuskokinmu a cikin watan Ramadanu, ya ba mu aikin daidai a cikin watan Ramadanu, ya sa muna daga cikin waɗanda ake ‘yantawa daga wuta zuwa aljanna. Allah ya nuna mana daren Lailatul Qadari. Ban ce komai dangane da daren Lailatul Qadari ba. Kaga dare wannan daren, ya salam. Ni dai a masallacin nan watakila ban hangi mai shekara, to ga baba can, shekara 83, watakila misali mu ce shekara 100. To idan muna so mu samu shekara irin ta bawan Allah nan dattijo mai dara, a ce duk cikin rayuwar nan kullum za a rubuta maka ladan karatun ƙur'ani nan da muke ta magana, sadaka, ciyarwa, aikin alheri da kaza da kaza. In ka riski daren Lailatul Qadari, alfu shaharin ɗin nan da ake magana, wato watanni 1000, idan ka buga calculating zai baka shekaru 83 da 'yan watanni, duk a matsayin kana aikin ibada. Kuma wannan shekaru 83 da 'yan kai ba fa wai iri ba, a khair, ya fi shi alheri. Ya salam, dan Allah wane ne zai iya buga kirje samu wannan damar? Dama ce ‘yan uwa, wallahi limithli hadha falyamal al'amilun. Masu rigegeniya a nan suke tashi domin a nemi albarka a cikin watan Ramadanu. Amma fa ku sani yadda yake da albarka, kuma dukkanin wanda wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, duk da dai wannan a waccan aya ce ta abin nan ko, to amma shi ma ku sani yadda aka girmama ladansa wanda ya aikata da kaza da kaza. Idan kuma baka ka munana shi, ka wofantar da shi, ka nuna bai yi komai ba a lokacin Ramadan, a lokacin ne kake shaƙiyancinka a social media ko kuma kake bibiyar su. Idan ya shaƙiyancinsa, kai me naka sai kai promoting nasa, dole sai ka kalle shi. Yau da za mu bi wani tsari, dukkan wanda muka sani lalatacce ne a social media ko a kaza, mu yi abin da zai sa a sauke shi baki ɗaya. Ba ana yi ba, me yasa ba za mu yi ba? Ko kuma ku zo Kano mu ba ku hanyar ladabtarwa. Ai kun ga wancanan ka ko wanda kanan ta gagare shi ya koma wani gari, ya koma ya ci gaba da abin da za a yi. Kuna da mafaɗa, tarbiya daga gida take farawa. Ku same shi ku dakar ƙwarai da gaske, ku dake shi. Mun ga waɗanda suke cewa wai ɗaukar doka a hannu da Kano, inda ka nema an ɗauka, almajiran Yahudawa ne. Ai doka da ake cewa marra aminkum munkaran bal yughayyirhu biyadihi, biyadihi. Ɗamu a musulunci, ɗan kama kana da lokacin da idan ya kai bai sallah ba ka dakar. Na haka idan ba su abin da ya kamata ba, kun san yadda za ku yi maganinsu. Ai kun ji me ya ce da ya ji wuta, amma da ya bar garin ya samu da munanan abokan da na ce mu guje su a ɗazu, sai ya koma ruwan. Allah ya kiyashe mu. To don haka Ramadanu dama ce, ƙofa ce ta tuba. Duk abin da kake dan uwa ka daina, ka fuskanci Allah Maɗaukakin Sarki, yana buƙatar mu domin ya gafarta mana ne. Ubangiji Allah ya kai mu Ramadanu da rai da lafiya, ya ba mu damar aikin gabatar da daidai, ya sa muna daga cikin masu riskar daren Lailatul Qadri, ya gafarta mana zunubanmu. Allah ka yi mana albarka a cikin ƙasar mu. Allah ka ba mu arziki mai ɗorewa. Allah ka tausasa zukatan shugabanninmu, ka haɗa su da ainihin wato shugabanni ko kuma waɗanda suke makusanta, mashawarta na kusa. Allah, wanda yake baya samu da alheri, Allah kai mana maganinsa. Waɗanda suke nufinmu da mugun nufi, idan ba mu san su ba, Allah ka fi mu sanin su. Allah kai mana maganinsu. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.